To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A bisa alkawari da muka muku a baya cewa za mu bibiyi wannan zaman tattaunawa na sulhu da ake yi tsakanin Hajiya Binta Husaini da ta kai kara a Brekete Family, wanda aka airing kowa ya gani a duniya. A ƙarshe shugaban Izala na jihar Gombe, Injiniya Salisu Muhammad Gombe, ya nemi a dawo da wannan case ofishinsa, inda ya tattauna ya kuma yi hukunci gwargwadon yadda za ku ji a yanzu. To shine muka zo ofishinsa domin mu ji, mun ji yadda Brekete Family suka sake zama na biyu, kuma jama'a suna ta yawan kira suna tambaya, ba su fahimci yadda abin yake ba. Shine yanzu za mu so mu ji abin da ya faru ga shi shugaban Izala na jihar Gombe, Injiniya Salisu Muhammad Gombe. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu kallonmu da shauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, kwanakin baya akwai wata baiwar Allah da ake kira Hajiya Binta, ta kai ƙorafi zuwa Brekete Family, kuma sun ba ta dama ta yi maganganu wanda aka yaɗa su, wanda a lokacin da muka ji waɗannan maganganu suka zo mana akan wato abun mamaki, domin abun da a matsayinmu na shugabanni ba mu san da wannan magana ba, kuma muka buƙaci cewa lallai ne wannan baiwar Allah ta dawo, ta zo mu zauna da ita domin mu binciko yadda al'amarin yake, mu kuma wato bi kadin al'amari ɗin kamar yadda ya kamata. Alhamdulillahi, wannan baiwar Allah ta zo, balma bata zo ita kaɗai ba, ta zo tare da wakili wanda shi Alhaji Ahmad Isa ya turo su, suka zo tare domin a bi bahasin wannan magana. Alhamdulillahi, mun kirawo waɗanda duk abin ya shafa. Daga ɓangaren ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, mun kirawo shugabanni na reshen Unguwa Uku Idi Gabas su zo da dukkanin bayanan da suke ɗauke da shi akan abin da ya shafi maganan wannan makaranta. Ita Hajiya Binta ta zo tare da wakilin Brekete Family, wanda shine Malam Ibrahim Duguri, sarkin malaman Duguri. Sannan mun nemo a lokacin social welfare na Gombe, wanda ba social welfare ba, human right na Gombe, wanda suna cikin maganan tun farko, sun zo. Mun kirawo 'yan uwan mijin nata, sun zo. Saboda haka ɗaki ya haɗu, duk wanda yake da haƙƙi ko yake da sanin wani abu ko wata masaniya game da wannan case ɗin yana wajen a lokacin. So an zo don mai da bahasi, alhamdulillahi an shaurari kowane ɓangare. To a lokacin ba a iya samun fahimtar juna da daidaito ba, saboda ita su mutanen Idi Gabas, mutanen ƙungiyar Izala, sun zo sun kawo takarda, sun kawo takardu sakamakon rabon gado, takaddan da aka yi rabon gado na kotu, wanda a cikin takaddan aka samu bayanin da ya tabbatar da cewa wannan makaranta, dalilin da ya sa ba a sa ta a gado ba shine ita Hajiya Binta ta ce mai gidanta ya yi alkawarin wannan makaranta a matsayin waƙafi kuma za su zartas masa. Saboda haka dama idan aka yi rasuwa za a tattara duk abin da ake da shi. Idan aka tattara duk abin da ake, za a tattara magada. Sannan za a dubi abubuwa guda biyu a cikin haƙƙin mamaci. Akwai bashi da ake binsa? Idan akwai bashi, dole a cire bashi. Idan akwai wasiya, dole a zartar masa da wasiya, matuƙar ba ta wuce 1/3 na dukiya ba.
idan wasiya ce. To saboda haka wannan takarda ta ce alafat ita bata san da wannan ba, kuma ita ba hannunta wajen ba da makaranta, kamar yadda ta faɗa a wajen Brekete Family. To alhamdulillahi, da yake an dawo garin Gombe, mu kuma ba za mu yi wani abu da son zuciya ko da goyon bayan wanda yake yana tare da mu ba. Za mu yi ne domin neman yardar Allah subhanahu wata'ala, domin mu fitar da abin da yake mai haƙƙi a bashi haƙƙi, wanda wannan shine abin da addini mai wajabta mana. Ba za ka taɓa yin hukunci ba kuma ka dace matuƙar baka tsaya ka nutsu ka bibiyi wanda yake ikirarin haƙƙi da wanda ake ce ya danna haƙƙi, kowa ka ji da bakinsa, daga bakinsa, sannan ka tattara waɗannan abubuwa ka kai ga yin hukunci, saɓanin irin yadda yanzu ake yi. To alhamdulillahi, bayan wannan, a lokacin da aka samu kikikaka tsakanin ita Hajiya Binta da su kwamitin da ke riƙe da makaranta, reshen ƙungiyar Izala na Anguwa Uku. To sai na tambaya, waye ne alƙalin da ya raba gado? Aka ce alƙali wane ne. Na ce a kira mana shi. Alƙalin nan ya kai shekaru, bayan rabon gadon bai wuce shekara 2 ba ya yi ritaya. Na ce ya zo. Lokacin da ya zo, aka ɗauki takaddan da wa'yancan suka kawo. A lokacin ita ta ce akwai nata tsarin rabon gadon da yake hannunta, wanda amma bata zo shi ba, yana Kano. Aka ɗauki nasu aka bashi. Alƙali ya duba ya ce babu shakka wannan stamp ɗina ne, wannan sa hannuna ne, wannan stamp ɗin rijistra na ne, wannan sa hannunsa ne. Amma yana roƙon a bar wannan, tunda wannan rubutu ne na keke, an yi typing, zai iya yiwuwa a cikin typing a samu kurakurai. Zai je ya ɗauko asalin littafin kotu, document na kotu wanda da shi aka yi rabon gado, rubutun hannu ne. Dukkaninmu aka ce kowa aka tambaye shi, ki Hajiya Binta, kin yadda a ɗauko rubutun hannu na alƙali, duk abin da aka samu a ciki shine gaskiyar magana? Ce ta yadda. Ku reshen ƙungiya Unguwa Uku, kun yadda a ɗauko wancan? Suka ce sun yadda. Muka ce to shikenan, mu ma mun yadda, kuma alƙali mun yi maka godiya, wanda dattijo ne, alhamdulillah, ya manyanta kuma yana cikin mutuncinsa, ya bar duk abin da yake yi amsa wannan kira. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. To daga nan sai muka ɗaga zama, yana daidai lokacin zan yi tafiya. Muka ajiye cewa bayan na dawo, insha Allah sati 2 zuwa 3, idan na dawo za mu dubi lokaci da ya dace za a kirawo don a zo a zauna. Alhamdulillah, ina dawowa, na dawo na ce gani na dawo, na kuma sa lokaci. Na ce a kirawo kowa da kowa, duk aka kirawo su. Aka kirawo alƙali. Bayan sun zo mun zauna, alƙali ya zauna, kowa ya zauna. Ta zo ita ma ta taho da 'ya'yanta gaba ɗaya guda shida, bakwai ne, ɗaya na makaranta, ta zo da guda shida. Akwai kuma wanda ba ita ta haifa ba, ita ma ta zo, 'ya'ya bakwai da ita da su wa'yancan da kwamitinsu da kuma sauran waɗanda suke zuwa 'yan kallo da wakilan human right na jihar Gombe. Alhamdulillahi, da kuma 'yan uwan shi marigayi. Muka zo aka zauna, aka bibiyi abubuwa, bayanai, ina takaddan da kika kawo? Gata. Ina takaddan da ku kuka kawo? Gashi. Za a fara karantawa, aka yi ba da shawarar cewa to ai wayannan takaddun yanzu duka ba su da amfani, tunda wannan an karanta ta satin da ya wuce, ta ce bata amince da ita ba. So a bari alƙali ya karanta kwafi na kotu, wato document na kotu da ya ɗauko, sai a ji abin da yake ciki. To alhamdulillah, aka ba wa alƙali dama ya karanta. Ya soma karantawa, lokacin da aka zo bayan an yi rasuwa, asalin mutumin da ya kai cewa buƙatan a raba gado, duk waɗannan da ake ambatawa ‘yan uwansa ba su ba ne suka kai. Wanda ya kai wa kotu buƙatar rabon gadon ɗan uwansa shine wansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, To al'amari na Ubangiji, wan ya rasu bayan rasuwan ƙanin. To tunda wan ya rasu baya nan. To shi alƙali da ya karanta takarda, wane gashi sunansa, shi da ya je ya kai complain, kotu ta tambaye shi, wannan mamacin akwai wasiya ko bashi? Ya ce sai an je gida an samu mai ɗakinsa an tambaye ta. Shi bai iya ba da amsa ba. Suka ɗauko takardunsu suka zo suka same ta, aka tambaye ta, Hajiya Binta, akwai wasiya ko bashi? Ta ce akwai wasiya, akwai bashi. To bashi sun yi, insha Allah za su biya masa bashi ba tare da ɓata lokaci ba. Wasiya kuma makaranta ce yake ginawa da borehole a ciki, su ma za su miƙa ta yadda ya kamata. To a wannan gurbin da alƙali ya karanta wannan, mu muna zaune a matsayinmu na mu ne masu bibiyan bin kadin waɗannan abubuwa. Su mutanen unguwa uku suna nan, su ita Hajiya Binta da 'ya'yanta gaba ɗaya suna nan, shi Malam Ibrahim Duguri yana nan yana zaune. Ta tada hankalin ta ce ita sam ita ba yi wannan abun da ita ba, wanda alƙalin nan ya cika da mamaki. Kuma kafin a fara komai sai da shi Ibrahim Duguri ya tambaye ta, wannan waye? Ta ce alƙalin da ya mana rabon gado ne. Kin yadda, kin san shi, kin yadda shi ne? Ta ce shi ne. To daga nan ta birkice, ce ita sam ita bata yi wannan maganan ba. Hayya hayya, ta ce ai ita takaddanta da aka bata na rabon gado na kotu baya ciki. Saboda haka wa na tambaye ta waye baki takarda, ta ce rijistara. Rijistara, eh. Yanzu shi rijistara abin da ya gaya miki shine zaki yadda? Ta ce eh. Na ce wa alƙali, don Allah a kira mana rijistara duk inda yake a cikin garin Gombe, ya yi haƙuri ya zo ofishin Izala, ina son ganin sa. Aka ɗau waya aka buga masa, yana cikin uzurrukansa, ya yanke shi ma ya taho. Dukkanmu muna ɗakin muna zanne. Bayan ya zo ya zauna, na tambaye shi, rijistara ya ce na'am. Na ce wannan takaddan da ka ba wa Hajiya Binta shi ne report na ainihin gado, rabon gadonsu da aka yi da bincike da komai na gado? Ya ce a'a. To yaya aka yi ta samu wannan takaddan? Domin kafin ya zo har muna zarginsa, don ta ce ta ba shi kuɗi kaza wanda ya karɓa a wajenta, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, har mun ɗoɗɗora masa laifi cewa ya yi abin da ba daidai ba. Amma alhamdulillah, tunda da alƙali ce a'a, kuɗi kaza na ƙa'ida ne, in za a baka report ko za a baka wani takarda sai ka biya wannan kuɗi, a je a bincika, a je a buga maka, a kawo maka. To sai ya zo, bayan na masa wannan tambaya, ya ce to wannan takarda da Hajiya Binta yake hannunta ba report na rabon gado ba ne. A lokacin sun samu wani crisis akan wani fili tsakaninsu da 'yan uwan miji. Shi ne ta zo ta nemi wannan takarda, sai ya capturing abin da ta buƙata, ba report ɗin ya ɗauko gaba ɗaya rubuta mata ba, sai ya bata. Wannan shine takardar da yake hannunta. Na ce to bayan haka menene ka sani tsakaninka da Allah game da rabon gado da maganan makaranta akan sanin Hajiya Binta ko rashin saninta? Wallahi azim, abin da yake faɗa shine abin da alƙali ya rubuta yake karantawa a rubuta harfan bi harfin. Ya bayyana gashi da shi aka je wajentan, alƙalin ma da shi aka je, dattawa ga sunan. Saboda haka waɗannan abubuwa, dukkan matakai da ya kamata mu bi domin mu tabbatar da gaskiya na al'amari, mun bi dukkan matakai, mun yi dukkan bincike da ya kamata, iyakacin bakin ƙoƙarinmu. Don me? Domin mun sani, wallahi azim, duk abin da muka zauna muka yi sai mun maimaita shi gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka musamman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, akwai abun mamaki da abun tashin hankali wani mutum ma ya furta a Najeriya, ƙasar da muke ciki, ƙasar da aka yi kwai, aka yi ƙyanƙyashe, aka yi kwanci, aka yi ƙyanƙyashe na ƙungiyar Izala, Tun daga lokacin da ƙungiyar Izala ta kafu zuwa yau, tarihinta bai nuna cewa tana da zaluncin mutane kama karya akan filayensu ko wani abin da suka mallaka ba. Saboda haka shi yasa lokacin da labarin ya zo na farko na cika da mamaki. So daga ƙarshe shi kansa Malam Ibrahim Duguri ya yi maganganu a kanta, a gabanta, ya kuma gaya mata na cewa abu ta ji tsoron Allah, ya nanata mata wannan kalma ya fi abin da ya fi. To lokacin da na ga gurare guri ya zama ba za a taɓa fahimta ba, ita ta turbure da maganan, ta ce in alƙali ya kawo takardan kotu na rubutun kotu na hannu. Wannan maganan da nake ba magana ce ta shafa labarin shuni ba. Duk wanda yake so ya bincika wannan magana ɗin, ya je ya nemi wannan alƙali a kotun da aka yi a Gombe, ko ya zo a bashi adireshin kotun ya je shi, alƙalin baya kotu, za a fito da document ɗin kotun ya je ya karanta abubuwan da aka yi. Bayan wayannan shaidun da su ne alƙalin da suka kai shari'a ta kai shari'a suka je suka yi wannan hukunci, shi ma alƙalin da wayannan dalilai da bincike da hujjoji da tambayoyi da shaidu ya dogara, ya sake mallaka wa su ƙungiya reshen Unguwa Uku wannan makaranta ɗin. To kamar yadda na faɗa, mu ƙungiyar Izala ƙungiya ce da babban abin da aka tarbiyyantar da mu shine tausayi da taimakawa maraya a ɓangaren taimako. Ɓangaren taimako na farko marayu. Tunda mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi matsayin masu taimakawa maraya. Mun ji wasiyoyi na Allah subhanahu wataala da yayi mana akan marayu. Saboda haka babban tashin hankali ne a ce wani ɗan Izala ya danne haƙƙin maraya. Ballantana ƙungiyar kacokan a kowane irin reshe take a ce ta danne ƙungiyar, ta danne haƙƙin marayu. Saboda haka abin da muka tattara muka gani, idan shari'a ne ake yi, idan shari'a za a bi, ba mu da wani haƙƙi sai dai da mu da Brekete Family, sai dai mu ce mata ta je ta yi appeal. Alabishi wanda yake da nauyi zai ɗauka mata nauyin shari'a, ya ɗauka mata nauyin shari'a. Na kalli yara bayan Allah wanda iyaye babansu ya rasu tun suna 'yan ƙanana. Ana cikin wannan lokaci ya riga ya yi, ba mu yi sallan azhar ba, ga la'asar ta yi. Muka ce to a je break. Bayan an je break, Malam Ibrahim da muka zo ofis na tambaye ni, shugaba yana ga to ya za a yi da wannan abu? Na ce a wannan abu idan yanzu muka ce za mu ci gaba da tattaunawa ko wata nawa muka yi, ita dai yanda ta tsaya kuma ta yi ta rantsuwa da Allah akan cewa ita ba ta yi wannan magana ba, ita ba da ita aka yi ba, amma dukkanin shaidu da dalilai sun tabbatar da cewa da ita aka yi. To saboda haka in kaga ana jaye-jaye, sai idan duka biyu kowa ya cije ne. Su wannan ƙungiya suna ƙarƙashin ƙungiya ne, ni kuma ni ne Allah subhanahu wataala ya ɗora wa shugabancin ƙungiyar Izala a jihar Gombe. Saboda haka duk abin da na hukunta akan 'ya'yan ƙungiyar dole su yadda. Saboda haka bari yanzu mun yi sallah, zan samu waɗansu daga cikin abokanan aiki na, shugabanni da malamai, za mu tattauna mu yi shawara. In Allah ya yarda ba za mu fita nan ba sai an warware wannan matsala. Abin da na gaya masa ke. Hakan aka yi. Bayan na yi shawara da waɗanda muka yi shawara, ce musu to ni ga tunanina, wannan abu in mun ce za mu bari sai dai mu ce su je kotu. To mu kuma ba za mu yadda ƙungiyar Izala ta ci gaba da shari'a da marayu ba, wannan kan ba zai yiwu ba. Saboda haka za mu yi maslaha, tunda dama zaman mun nan ba shari'a hukunci ne muka zana mu yi shari'a ta hukunci ba. Mun zana ne mu samu maslaha a tsakanin mutanenmu guda biyu da suka samu saɓani ko rashin fahimtar juna, ɓangaren marayu da ɓangaren ƙungiyar Izala, wanda mu duk a wajenmu abu ɗaya ne. Saboda haka bayan mun koma ɗakin taro, sai na amfani da wata hanya, shine don lokacin kafin mu tashi daga cikin yaran waɗansu na ɗaga hannu. To a fahimta ta kamar ba su da wani abun da ya kamata su faɗa a lokacin, domin maganganun da ake ba nasu ba ne. Lokacin da aka ƙulla wannan abun ba masu ba san ma me aka yi ba. Amma yanzu alhamdulillah sun yi girma. To sai nace to bari mu ba su haƙƙinsu, mu ba su dama. Ɗaya bayan ɗaya nace a tambayi kowane yaro, ni zan tambaye shi me kake so a yi akan wannan kiki kaka. Shin wannan makaranta kana so ko kina son a mallaka wa wanda suke ci gaba da gudanar da makaranta a wajen, Allah subhanahu wata'ala ya kai lada wa mahaifin kamar yadda ya yi niyya, ko kuma kuna so a dawo muku da shi ku yi amfani da shi? Dukkanin ‘'ya'yanta ba ɗaya da ya kuskure, duka suka ce su suna nan akan maganar mahaifiyarsu, a ba su kaya, a ba su makarantansu su ci gaba da running ɗin kayansu, su yi amfani da kayansu. Sai ita ƙwara ɗaya wadda ba ita ta haife ta ba, wanda a kotu ma abin da ta faɗa kenan. Kotu da suka je shari'a haka ta gaya wa alƙali, ita haƙƙinta ta sadaukarwa babanta, ta yi masa sadakatun jariya, in ma shi bai yi ba Allah ya kai masa ladan kabarinsa. Saboda haka ita yi ɓangarenta ta sadaukarwa makaranta ko ƙungiyar Izala reshen Unguwa Uku. To duka da na ji maganganunsu, to sai na ce to alhamdulillahi, ni a matsayina na shugaban wannan ƙungiya ta jihar Gombe, ba tare da shawaran mutanen Unguwa Uku ko amincewansu ba, 'ya'yan ƙungiyar Izala, na yanke hukunci makaranta na mayarwa Hajiya Binta da sauran marayun da suke tare da su wanda suke ‘ya'yanta. Na biyu, abubuwan da kuka yi sinking a ciki, gine-gine da kuka yi da sauran ƙarishe aiki da kuka yi, shi kuma za a yi lissafinsu, Hajiya Binta za su mayar muku da kuɗi. Wannan ni ne hukunci, ba wai mutanen Unguwa Uku ne suka koma suka ce a ba su kuɗi ba. Wannan maganganun da ake yi, kada a manta, babu wata magana da za ka yi ta tafi a banza. Wallahi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wata magana da mutum zai yi face yana jiran ya bada amsan ta gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka kada ka kama, ka tsaya ka kama abin da baka da ilimi akai. Haka Allah ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka duk lokacin da zaka yi magana, ka tabbatar da cewa ka binciki hagu, ka binciki dama, ka binciki gaba, ka binciki baya, ka tabbata, sai ka yi maganan da zaka yi. Amma ka ce a gani na, ina tsammanin ma, wannan maganar banza ce wanda mai hankali wanda ya san shari'a ta musulunci bai kamata ya yi ta ba. Saboda haka wannan hukunci shine abin da muka yi. Kuma su ba buƙatan a tambaye su sun yadda ko ba su yadda ba, domin ni ne shugabansu kuma ni ne hukuncin. Ita ce take da buƙatan a tambaye ta ta yadda ko ba ta yadda ba. Aka tambaye ta, ce ta yadda. Kin yadda? Eh, ta yadda. To babu wani ɓata lokaci. Hajiya Binta, ki ba da mutane guda uku waɗanda za su zama wakilanki a cikin ƙarisa abin da za a yi. Ku Unguwa Uku, ku ba da wakilai uku waɗanda za su yi shiga ciki, wanda za su zo a haɗu don a tabbatar da abin da aka yi, a fitar muku da haƙƙinku. Hajiya Binta, ki ba mu wani dattijo amintacce guda ɗaya. Ta ce za ta kawo. Ku Unguwa Uku, ku ba mu dattijo guda ɗaya wanda zai zo a yi wannan abun, suka ce za su kawo. Shikenan, ce to yanzu ga dattawa an kawo. Ga mutum uku tukunna su ne da farko, ga uku nata, da akwai ɗanta guda ɗaya da kuma maƙwabtanta guda biyu. Su kuma sun kawo nasu, su ma mutane guda uku. Muka haɗa wannan kwamiti, muka ce to su je su ga dattawan, ita ta kawo mai anguwar anguwan da suke ciki. Su ma sun kawo dattijo daga cikin dattawan anguwan. Na ce to wannan ku dattawa ku ne a matsayina za ku tsaya a matsayina, za ku je ku yi wannan aiki. Ku kuma ɓangarori biyu kowanne yana wakiltan ɓangarensa, ya tabbatar da cewa abin da aka yi babu zalunci, an yi daidai. Na ja hankalin su dattawa kuma duk abin da za a je a yi, a yi ji tsoron Allah wajen duk abin da za a yi, ƙoƙari a yi abu tsakani da Allah. Dattawan nan suka karɓi wannan abun hannu bibbiyu suka tafi. Suka je suka haɗu da su, har da ita Hajiya Bintan tana tare da su. Suka je suka yi duk abin da suka yi, suka kawo mun cewa sun gama.
Na ce kun gama? Suka ce sun gama. Na ce to shikenan, a kawo a kirawo. Sai na kirawo meeting washe gari, na ce a zo, wanda shine meeting ɗin da shi Malam Ibrahim Duguri bai zo ba, amma duk wayannan abubuwan da na ambata a gabansa aka yi, muna tare da ni da shi, kujerar mu ɗaya. Saboda haka da suka kawo, aka kira meeting, aka zo aka zanna, ga abubuwan da suka je sun lissafo abubuwa, kuma kowanne sai sun buga sun tambayi kuɗinsa sannan suke rubuta kamar yadda suka faɗa, kuma duk ɓangarorin sun yadda. To aka zo aka rubuta duka, aka samu kuɗi miliyan 7 da wani abu. Na ce to Hajiya Binta, wannan kuɗin su ne kuɗin da zaki mayar musu, ki kawo, ni kuma in karɓi makarantanki in danƙa miki. Magana kuma ta wuce. Dukkan abin da ya kamata a yi wa uba ya yi wa ɗansa, mun yi mata, mun yi wa yaran. Dukkan nasiha da jan hankali da irshadi wanda zai amfane ta, zai amfani 'ya'yanta daga duniya har lahira, ba abin da mu gaya musu tsakaninmu da Allah. Saboda 'ya'ya ai namu ne gabaki ɗaya. Sannan ita ma in akwai wani abun da zai cutar da ita ko zai dame ta, ya kamata mu mu tare mata. Saboda haka muka yi wannan. Bayan an gama, ta zo ta same ni ta ce min to shugaba, ina so ka roƙa min su su rage min wani abu. Kafin ta faɗi wannan, akwai makwabcinta, shi ya fara magana, ya ce to haya fa, su ma ai sun zauna a haya. Na ce haba, na ce kai idan kana da tunani da hankali da sanin shari'a, idan kuka duba abin da muka yi nan fa, mun tare abubuwa ne da yawa, kuma mun yi amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya bamu. A ɓangare idan shari'a ne za a yi keke da keke, mu a iya abin da muka fahimta muka gamsu, makaranta ta Izala ce unguwa uku. Amma saboda ba za mu ɗarsana wa marayu ciwo a zuciyarsu, ko kuma a ce ana shari'a da su, tunda shari'a ce za a ci gaba inda ana so a warware ta wannan hanyar ne. Na ce duka a bar magana, ga yadda matsaya take. Saboda haka idan ka dawo kai amfani da hankalinka, zaman da suka yi a makaranta sun zanna ne zama na shari'a, wanda a lokacin makaranta tana mallakansu, kuma an ba su ita akan mallakansu, kuma da dalilan da aka ambata a baya. Saboda haka maganan haya, ka bar maganan haya. Ita ma ta ce masa ya bar wannan magana. To daga baya ta ce min to tana neman a yi musu magana su rage. Na ce karki damu, na ce wannan magana ita ce ma magana wanda hankali zai kama. In Allah ya yarda zan neme su, za mu yi magana da su a san menene abin da za a rage a cikin kuɗin hayan. Bayan mun gama wa'annan abubuwa gaba ɗaya, ni ma ina da shugabanni sama da ni. Ba haka kawai da na yi abu zan je zan aiwatar da shi a son raina ba, dole sai na ba wa shugabanni na report abin da aka yi. Na kira shugabanni na, na gaya musu ga shi, ga maganar nan mun zanna, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Shugaba daga ƙarshe ya ce mun, ya ce to ai wannan gaskiya an yi ƙoƙari, an yi abin da ya kamata, an fitar da abubuwa dalla-dalla, amma su marayu, kai shugaban Gombe, ai kiran da muke yi ko da yaushe shine a taimaki marayu, a tallafa wa marayu. Mun san ba ku da ƙarfin da za ku yi wa'yansu abubuwa, kuma wa'yannan sun yi aiki a cikin makarantar, sun kashe kuɗaɗe, sannan yanzu za su nemi matsuguni. Idan aka ce an sallame su kawai su fita a wajen, ba a musu adalci ba kuma ba a yi daidai akan shari'a ba. Amma duk da haka, ni shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa zan ɗauke ɗawainiyar wannan kuɗin, zan biya su reshen, ita kan za a bata makarantar ta gaba ɗaya. Mun yi wannan magana da shugaban ƙungiyar Izala kamar yau, mun rabu da ita da Ibrahim Duguri, za su koma su yi wa duniya bayanin haƙiƙanin abin da ya faru, a ce an samu kurakurai akan abubuwan da suka faru, kuma amma an samu daidaito. To amma very unfortunately, da Ibrahim Duguri da ita matar da shi mai Brekete Family, sai gabaki ɗaya suka yi da bashin hankalin mutane, Suka ɗauki laifin gaba ɗaya suka mayarwa reshen ƙungiyar Izala na Anguwa Uku da kuma 'yan uwan mamacin, wanda wallahi, wallahi, summa tallahi, duk wanda ya shiga haƙƙin wani da magana a cikin wannan abun, ya sa wani ya zage shi, wallahi yana da zunubi har kiyama ta tsaya. Ranar Allah, ranar alkiyama sai sun yi shari'a da shi a gaban Allah subhanahu wataala. Ya kamata a hankali da nutsuwa da yin abin da ya kamata. Lokacin da aka dawo da report cewa gashi gashi, tunda an ce shugaban Izala ya yi ƙoƙari, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To idan ka ce mun na yi ƙoƙari, sannan ka ce ƙungiyar Izala musulmai ne amma sun cuci maraya, to ka gaya mun wane washi ka mun, wasa ni kai ko zagi na kai? Duk wanda ya zagi ƙungiyar Izala ya zage ni. Saboda haka maimakon a yi amfani da hankali da ilimi da sanin ya kamata da neman yardar Allah da neman lada, ba neman followers ba, ba neman a ce ka yi ƙoƙari ba, ai sai su saka waya, suna da lamba ta duka. Ran da aka yin, Ibrahim Duguri ya kira ni, ya ce, "Shugaba, yanzu muka fito daga studio kuma mun yi abubuwa da yawa." Shi ordinary president ya ma tashi yana kuka. To wallahi na ɗauka bayanan da aka masa na an samu sulhu, an samu daidaito, shine ya bashi daɗi, ya bashi tausayi, ya bashi kuka. Wallahi abin da ne masa zato kenan, saboda na san yana da ƙoƙari akan bin abubuwa, amma da yake abun ya wuce iliminsa ko yana shiga gonar da ba tasa ba, domin babu wani mai shari'a ko mai sulhun duniya da ya taɓa zuwa complainers kawai ake shauraro, shi ake goyon baya. Daga ji ka san wanda yake wannan ko dai bai san addini ba, ko kuma tsabagen son zuciya da neman shuhura. Ina gida kawai sai aka tura min link, sai na yi dariya, na ce, "Allahu akbar." Wannan kuma daga nan wanda zai bata zai bata daga wannan maganganun da wancan, wanda zai bata zai bata, domin yanzu wanda bai san komai ba zai ce ai dama an su wa'ancan sun fi ƙarfi, sun zalunce su ne, sun ƙwace. Yanzu shugaban Izala na jihar Gombe ya kwato musu, ya ba su, kuma an ce sun ce sai an biya su wani kuɗi. Kamar duk abin nan, wannan mutane guda biyu da Ibrahim Duguri ita kan ba da su aka yi wannan abubuwan ba. To saboda haka waɗannan maganganun da suka yi, kaga mu kuma ga abin da muka yi da shugabanmu, da sun yi abin da ya kamata a wajen da suka koma, sun yi bayani na hankali yadda abin zai kama, ba neman a tayar wa mutanen ƙasa hankali sannan a ja hankalinsu kuma da a karɓi kuɗaɗensu ba. Don dama haka ne, a tada hankalinku sai an gama rikita, wani yana ta kuka ana, sai an gama rikita hankalin mutane sannan kuma sai a jawo su zuwa ga abin da ake so. Saboda a ce shi yanzu shi ne ya ƙwato mata ‘yancinta, wanda wallahi tallahi idan muka ce shari'ar za a yi daga nan, kowane kotu za a je, babu kotun da za ta ƙwace wannan makaranta a hannun waɗannan bayan Allah ta mayar musu, in dai shari'ar za a yi. To amma kamar yadda na faɗa, ƙungiyar Izala ta shari'a ma da kowa, ballantana abin da ya shafi harkar marayu, wanda ita ce farkon abin da muka sa a gabanmu. To saboda haka waɗannan maganganun da suka yi ba su kuma tuntuɓe mu da aka kawo masa. Idan akwai ƙauna, akwai son bin ƙa'ida, akwai tsoron Allah, akwai son mu warware matsalar kamar yadda na buƙaci a dawo da ita mu warware. Ni na ce fa a dawo da matsalar na mu warware. Don me yasa da aka je aka gaya masa abin da aka yi, zai ɗora ta a stage, shiga studio ya kama magana, bai neme ni ya ji, to shugaba, yaya aka yi ne, ga abin da aka gaya mana? Wallahi da cikin sauƙi zan masa bayani, za mu fahimci juna. Kuma a lokacin ma zan ce mar already ma maganan kuɗi an janye ta, don shugaban ƙungiyar Izala da na bashi report na abin da aka yi ya ce a janye, ya ce a bari kuɗin, shi zai bawa mutanen kuɗi, zai mayar musu kuɗin su, ita mu ɗau makaranta mu bata. Amma kawai ya zo ya baza saboda ya nuna ƙasƙantar da musulunci da musulmai, ya nuna ɗaukaka ra'ayinsa da abin da yake so ya faɗa. Saboda haka waɗannan abin da ordinary president yake yi kuskure ne, amma akwai abubuwan da wallahi tallahi ba zan faɗa a nan ba. Za mu je mu zauna da shi tebur da tebur a matsayinsa na musulmi wanda muke kyautata zato, Mu masa nasiha, mu nuna masa abin da ya kamata ya dawo da akalan abun ta kan turba na shari'a. In haka ne, malaman da suke tare da shi to ba su gaya masa gaskiya ba, ba su gaya masa abin da Allah ya ce ba. Abin da yake nan ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko hawayensa zai kare wajen kuka don cewa in dai abin ba haka yake ba, aikin banza ne. Annabin Allah aka kawo wa ƙara. Wannan yana da garken dabbobi, wannan tasa ƙwaya ɗaya, mai ƙwaya ɗaya ce, mai duka ya ƙwace masa. Aka ce lalle ya zalunce ka. Allah ya taka birki. Sai ka yi bincike duk abin da aka kawo maka don Allah. Idan kana so ka ci gaba da zama da mutuncinka da daraja a kiman masu daraja, ba kiman game gari ba, ba idon game gari ba, a idon.